Wata yarinya ce mai suna Rabi'atu, tun tana ƙuruciyarta aka santa da muni, fuskar ta cike da tabo da wani irin ƙaiƙayi tun daga haihuwa. A wani gari mai suna garin Madugu, iyaye da yara a ƙauyen suna guje mata, ko da a makaranta yara sukan tsorata da ita, sukan ce ko dodo ce ko aljana ce. A duk lokacin da za ta je makaranta, Rabi'atu kullum lulluɓe fuskarta take yi da wani irin abun ban mamaki. Takardar hoton katun ce ko kuma mukulli-mukulli na fim kamar zaki, fanda ko Spiderman. Tana yin hakan ne domin kada yara su gane fuskarta saboda tsananin kunyarta da rashin yarda da kanta. Malaman makaranta sun sha tambayarta, me yasa kike ɓoye fuska? Amma kullum sai ta ce, ni ina son kallo ne kawai, wannan katun yana bani dariya. Amma a zuciyarta tana kuka, tana addu'a ta zama kamar sauran yara. Iyaye mata a ƙauyen sukan ce, wannan yarinya lalle akwai alamar taɓin hankali. Wasu sukan ce ƙila ma aljana ce ta haife ta. Amma mahaifiyarta Hajiya Talle mace ce mai tawali'u da imani, tana cewa, Rabi'atu, za ki yi nasara insha Allahu. Sai dai har yanzu duk wata ranar da za ta je makaranta sai ta ɗaura hoton sabuwar hoton katun a fuskarta. Yara suna dariya suna cewa, ke ce katun ɗin da ke tafiya. Amma Rabi'atu bata taɓa damuwa ba, tana rayuwa cikin zuciya mai ƙarfi, tana da buri ta zama zakaran ilimi da ke da hikima fiye da kowa. A shekarar ƙarshe ta gama firamare, gwamnatin ƙasa ta shirya gasar ilimi gaba ɗaya. Duk makarantar da ke ƙauyen za a fitar da ɗalibi guda ɗaya wanda zai wakilce su a babbar gasar nan ta Abuja. Kowa na ganin ƙwararrun ɗaliban kamar Zulaihat ko Bilkisu su ne za su kai ga wannan damar. Amma abin ban mamaki, bayan jarabawar cikin gida sai aka bayyana cewa Rabi'atu ce tafi kowa maki. Gaba ɗaya makarantar ta ɗauki shiru, har da malamai suka zazzaro ido. Wata malama cewa ta yi, wai katun ɗin da ke ɓoye fuska shine zakaranmu. Wasu iyaye suka nemi a sake duba sakamakon, amma sakamakon daga ofishin hukumar ilimi ne, babu saɓani. Sai haka aka tura Rabi'atu Abuja. A can can Abuja da aka je kuwa, Rabi'atu tana cikin ɗalibai masu kyau, masu tufafi na alfarma da confidence, amma Rabi'atu da rigar katun a fuskarta ta zamo abar kallo a gasar. Tambayoyi ne na ilimi, lissafi, tarihi da kimiyya. Kamar sihiri Rabi'atu ta amsa su duka da hikima, har wasu malamai daga ƙasashen waje suka jinjina mata. Bayan gasar aka kai su gidan talabijin domin tattaunawa, amma kafin su fara shirin, wani jarumi daga cikin masu watsa shirye-shiryen labaran ya lura da Rabi'atu ya ce, ke me yasa kike ɓoye fuskarki da hoton yara? Ta yi shiru, amma daga bisani ta fara kuka, sai ta cire hoton katun ɗinta aka bayyana fuskarta, akwai tabo da raunuka. Duka sutudiyan ya yi shiru, sai wani dattijo daga cikin masu sauraro ya miƙe ya ce, ni likita ne, wannan ciwo da ke fuskarki ana iya warkar da shi, kuma kyakkyawar fata za ta dawo idan an bi hanyoyi na shan magani da shan ruwa sosai. Gaba ɗaya jama'a sun tsaya da mamaki, wasu suka fara kuka, wasu na cewa sun ci mutuncin wannan yarinya da aka bayyana fuskarta ranar talabijin a duniya. Sun bayyana fuskarta da taken cewa kar a kalla fuska, a kalla basira. Bayan dawowa daga Abuja, gwamnati ta ɗauki nauyin Rabi'atu zuwa asibiti, aka fara mata magani, sannan wasu ƙwararru suka tallafa da gyaran fata da horar da ita kan yadda za ta ci gaba da amincewa da kanta. A cikin wata 6 fuskar ta canza sosai, ba kamar da ba. Yanzu ta fara samun ƙwarin gwiwa, ta fara fitowa ba tare da hoton katun ba. Yara a makaranta suka fara son zama da ita, suka gane cewa basira da halayya sun fi kyau fiye da kyau na fuska. Zulaihat da Bilkisu suka nemi gafara suka ce, ke kika nuna mana darasi mafi muhimmanci. Rabi'atu ta gama firamare da kyakkyawan sakamako, aka buga littafi mai suna Yarinya da Katun. A ƙasar Ingila bisa tarihinta an gayyace ta zuwa UN domin yi wa yara jawabi akan amincewa da kai da karɓar ƙaddara. A cikin jawabinta cewa ta yi, na rufe fuskana saboda duniya ta ƙi yarda da ni, amma da sannu na gane cewa abin da ke cikin kai shine keɓantarka, ba fuskarka ba. Yanzu Rabi'atu ta zama mashahuriyar marubuciya da mai tallafawa yara masu fama da tabo ko raunuka a fuska. Ta kafa gidauniyar Fuskoki Masu Hikima, sunan gidauniyar kenan, domin taimakon su. A ƙarshe ƙauyen Madugu ya sauya sunan makarantar tasu zuwa suna Makarantar Rabi'atu mai hikima da ɓoyayyen kai cikin ilimi. Ku dai ku kasance da Gidan Kwali TV domin samun ƙayatattun labarurrukanmu.
Da shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana subscribing, kana ku danna mana liking da alamar ƙararrawa.